Don Allah ki bari in miki wani sabon kuskus ɗin.
A'a, ai ba a yi haka ba, yan nan. Ki bari kawai in je in ci wannan ɗin. Shi kenan, in aka so in za ki sake dafa min wani kuma ina so sai ki sake dafa min, amma dai wannan ɗin da ki bari a dafa tun da an yi. Ko?
Yanzu zan tashi fa in je in girka miki wani kuskus.
Ki da Allah ki mutane shiru. Ya an dafa abu kina cewa wani dan Allah ba. Baba, tashi ki je ki ci abinci. Dauka ta kai mata ciki.
Zan je in ci abinci kuwa. Ke, ko cewa kika ke ba na ma san dahuwar taki, wancan ɗin zan ci.
Ɗauka kai mata ɗaki, ɗauka kai mata ɗaki.
Yau na ji. Ɗauki ki kai min ɗaki, kin ji? Allah miki albarka. A kusko ai kai ma ka sani ai.
Ai kawai ki tashi.
Eh, irin ba na kwali kwalin na kake siyo min ba kake aika min da shi A'a ba.
Shine kuma da kifi a ciki.
Kin iya wannan abinci. Ashe kin iya shi ne ba kya yi min?
Ai baba, tunda na ga kina so, Allah ya da zan dinga dafa miki shi akai akai.
A'a, a dinga yi min, a dinga yi min. Ina so, na kin gani na cinye kifin. Nan da nan nan da nan shi na fara gamawa da shi ma, saboda na ji kifin masu ya ba irin wanda ake yi ɗin nan ba ne ba, na irin karabutu karabutin nan.
To baba, na ce ina roƙon afuwa a wurinki na game da abubuwan da ya faru a baya. Wallahi kuskure ne kuma ina neman yafiyarki. Ki ɗauke ni tamkar ƴarki.
Ai na daɗe da ɗaukar ki tamfar ƴata. Ku ne 'ya'yan zamani yanzu da ba ku iya zama da tsoho ba. Ba ku iya zama ba sai ku dinga maganganu marasa daɗi. Zama da tsoho da daɗi da wuya. Akwai wahala. Zama da tsoho sai an yi a hankali, kin ji ko? Yawwa. Wannan kalmomi da kike faɗa 'yan ƙauye ne 'yan waye ba su da amfani. Da birni aka da ƙauye aka yi birni. Kin gane ko? Duk wanda ya rena ƙauye gaskiya bai kyauta wa kansa ba. Kina ji? Yawwa.
Haka ne.
Ba komai ya wuce ai 'yan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya baba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Baba, to ko ruwan zan za ki sha? Ga ruwan ki sha. Sannu baba, ciki kuma.
Wayo ciki na. Ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da eh?
Ina Kabiru? Ina Kabiru?
Ku ga min ɗauki waya Allah zama. Baba, ina zuwa baba.
Laila, yanzu abin da zaki min kenan? Yanzu ki rasa abin da zaki ki kashe min mahaifiyar da ta sanadiyan zuwa ta duniya? Na ɗauki dukkanin yadda na ɗaura miki. Ashe maganar da baba take faɗi gaskiya ne?
Wallahi tallahi ban yi niyyar kashe ta ba.
Dan ya min shiru. Abin da nake so da ke yanzu ki je ki tattara kayan ki ki bar mana gidan nan. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
To kika yi ki kashe ni dai, so kika yi ki kashe ni, shi yasa kika dafa abin da raina ake so na ci. Wato na ci na mutu, kin huta kin gaji da gani na, ko? Ai da ki kashe ni gara ki ce ba za ku zauna da mu ba, mu koma inda muka fito.
Allah, Allah wallahi ban sa mata maganin komai ba.
Ita ce ta saka mana, in ba ke kika saka ba wa ya saka mata?
Gaskiya ne. Abin da nake so da ke yanzu ki tashi ki tattara ina ki ina ki ki bar mana gida.
Na shiga uku wallahi tallahi ban sa mata komai ba ba.
Ki tattara ina ki ina ki ki bar mana gida na ce.
Wallahi tallahi ban san ya aka yi mana.
Yi mun shiru da Allah, yanzu abin da nake so da ke ki je ki tattara kayan ki kawai ki fito da su dama na location.
Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Salamu alaikum. Ya. Umma. Me faru ya?
Wannan yarinyar ce ta zuba guba a abincin baba. Ta ci aka kai ta asibiti, Allah da ya taimaka guban bai yi tasiri sosai ba.
Abinci a guba.
Ƙwarai.
Tsaya tukuna.
Ya wani irin abinci?
Ki tafi na ce ki
A ta dan Allah ina zuwa ina tambaya ne. Ya wani irin abinci aka sa mata magana a ciki?
Kuskus ne.
Haka muka da ki dama? Ce mun kika fa in kika saka abin nan fa ita za ta ci fa. Dama umma kike so ki kashe? Yaya?
Inna ilaihi.
La haula wala quwwata. Dama mama kike so ki kashe?
A'a tsaya. Ban gane ba ni abin ya kulle min kai.
Yanzu dan girman Allah Nawal. Dama abincin mahaifiyata kika sawa. Kuma da kika ce ke fa kika ce an baki abin nan da mu sawa. Wannan matan ce ba mama kika ce da mu sawa ba. Me mama ce miki ki kashe ta dan girman Allah.
Umma wallahi ban zata ke za ki ci ba. Mun saka ne da zumman mabata. Shi yasa ma na hana ki ci tun farko.
Da kai da ita kuke so ku kashe ni. Yanzu dan Allah Ashiru abin da kai ka kyauta, ni ɗin nan kake so ka kashe?
Ai ba haka muka da ke ba. Ce min kika aka ce min kika idan kika sa maganin ga wanda zan ba wannan ba kashe ta. Me kuma mahaifiyata ta yi miki dan girman Allah? Me ta yi miki?
To tsaya in tambaye ki tukunna dan Allah ina kika samo maganin nan? Wa ya kawo muku magani ba mu gani?
Ƙawarta ce. Me atamfa.
Ƙawata Fauziya? Kaga, ni fa bana son irin waɗannan kunji-kunjin ka dinga ɗebo su kana kawo. Ina cikin zaman lafiya. Ka kawo wasu maganganu da Allah ka bar wannan zancen. ‘Yan uwana ne fa.
Hajiya, ni fa zaman amana muke da ku kuma zaman mutunci muke da ku. Saboda haka abin arzikin da kuke mun shi yasa duk inda na ji wannan kyas na ji abin da zai cutar da ku to in Allah da ai ina ƙoƙarin gaya miki. Wannan ai ba shine na ɗaya ba ko na biyu.
Yanzu Malam Buhari, saboda Allah da Annabi wannan ɗauko waɗannan zantuntukan ai sai ka haɗa rigima. Ni kaga ba na son abin da zai tayi mana da hankali don Allah ka bar wannan magana.
Hajiya, ki yarda da ni. Da ido na na gansu da kunne na na ji su ba wai gaya mun aka ballanta na ce munafunci ne. Ni na gansu kuma ba san na gansu ba. Na kuma ji su ba san na ji su ba. Suna a'a halaka ki baki da amfani kin zo kin kakkame gida wane ne da wane ne sai abin da kika ga dama shi ake yi. In sun halaka ki an yi nasara a kwana biyu kuma sai su halaka mai gidan saboda yana da dukiya su mallaka. Abin da na ce.
Kaga, ni kakka hasala ni. Na ce maka ka bar wannan zancen. A'a, ni ka banni kawai. Ni ba na son ta kunji kunjin na ai ta maganganu ba su ke kai ba gaba ba baya.
Duk inda kika ji an ambaci Buhari to mutum ne mai gaskiya. Ba a fiye samun suna Buhari mara gaskiya ba. An fi samunsa da gaskiya. Hajiya, ki yadda da ni. Yawwa.
Wai sai ka hasala ni ne dan Allah? Na ce ka bar maganin.
Ki yadda da ni Hajiya.
Kaga, da Allah fita ka bani.
Ƙawarta mai atamfa? Wannan yarinya 'yar doguwa da ta shigo? Ya yi kyau. Yanzu Ashiru yanzu me riba ku a nan?
Wallahi umma ban ni ba ne.
Me riba ku? Ka ce za kana so ka kashe 'yan uwanka? Ai bai kamata ba.
Na rantsi da Allah umma. Wallahi tallahi. Ta ce mu wai mu sa wani ta ci ta mutu in ta mutu wai ta tsane mu. Dan Allah dan amma mama ki kashe to wallahi na tsane ki. Wallahi ba ni ba ne.
Yanzu Ashiru, wani gata ne ka nema aure na ka kasa? Wani gata ne ka nema aure na na kasa maka? Yanzu za ka yadda za ku mun kai da matarka kenan?
Shi yasa ashe ta nace kan na ci kan na ci. Ashe da abin da suka shirya.
Umma, wallahi ban yi niyan baki wannan ba.
To,
Mun shirya ne da cewar za mu sa mata ta ci. Amma ba ke muka yi niyan bayar.
za ku sa mana dai mu ci mu mutu dukan mu gaba ɗaya.
A tunaninka idan kuka sa mana abincin nan muka ci, gadon nan kuka ci na gidan nan za ku dawo mani ko a duniya?
Na rantsi da Allah, na rantsi da Allah ya ni ba kai ma ya da kashe ka ni na wa ya ina ƙaunar ka. Na rantsi da Allah ce mu ce wannan. Ni kuma wannan tunda ta mama rashin kunya na tsane ta. Na san mama, dama maman za ki kashe.
To yanzu abin da ya fi dai kawai Kabiru. Su tattara su koma ƙauye, sai can su zauna.
Dan Allah umma kai ki mun haka dan girman Allah. Umma kuma gumma zan je umma ina ƙaunar ki. Ban iya rayuwa ba sai da ke wallahi dan Allah. Mu ki taimaka min dan Allah.
Ba za a yi haka ba umma.
Akwai gidan da na siya ƙarami a baya. Sai su tattara su koma shi da matar shi.
Ka ji kunya Ashiru. Da kai da matarka kun ji kunya. Ba ku kyauta a kanku ba. Ya riƙe ku zuciya ɗaya tsakani da Allah, amma kuna so ku ga bayansa. Har abin kuma ya dawo kaina ni. Duk sanda kake min da na mutu shikenan, matarka ta kashe ni shikenan ka huta. Wallahi tallahi Ashiru ka ji kunyar zumunci. Ka ji kunyar zumunci yanzu don Allah da Annabi gabar irin abin da ya maka gashi na yanzu duk abin da ka ya ce wa gidan ba maka.
Kin gani? Alƙur'an na tsane ki.
Nawal, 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 Nawal. Nawal, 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 guda ɗaya ce mai farar aniya, mai kyau na hali ake wa yabo da ita ake san tarayya. Soyayya ce mai sakawa a susuce, ita halitta ce mai shiga rai ta kwance, in ta lalace ta kai mutum ya kwarkwance, in ka yo dace cikin ta baka kokawa,